Yau in za ka kafa sabuwar masana'anta, shekara 2 za ka yi cur baka biya ko dala ba na patente, sai kafafunka sun kai ga ƙasa. In kana da masana'anta, za a rage ma patanti domin a baka dama ka ɗauki mutane aiki, musamman ma matasa. Sa'an nan ga masu motocin jigila, ko na ɗaukan mutane ko na ɗaukar kaya, free za a shigowa cikin ƙasa, babu douane, domin a ba su dama harkokin jigila, wato farashin kuɗin zuwa da dawowa da ko na ɗaukar kaya ya sauko ƙasa. Hakan za a ba da dama a rage raɗaɗin tsadar rayuwa. Kenan albishirinku 'yan Nijar waɗanda ke ƙasashen waje, waɗanda suka yi zaman cewa suna son su zo ƙasa su kafa kamfuna, su yi masana'antu da dai sauransu, amma harkar patanti, to yanzu ha ga shi haraka ta sa. Wato cibiyar samar da wutar lantarki ta madatsar ruwa ta Kandaji za ta fara aiki. Yanzu zancen gada ake, wato gimshikai, abin da ake ce ma poteau a turanci, 526 suna nan za a kafa su sai zauwa nan birnin Yamai. Kuma ita wagga wuta in ta samu, wato za ta cike gibi sakamakon rashin wutar lantarki da ake fama da shi. Da wagga wuta da muke sha ta Najeriya duka kashi 19 cikin 100, amma ga in ta samu kashi 55. Kuɗi da abin da za a kashe ya zunzuru wajen wagga madatsar ruwa, wato miliyan 740,000. Alhamdulillah, ƙasa ta ci gaba.